صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صل على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba har yanzu muna nan muna muku karatu a game da sira, a game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da farkon kafuwan addinin musulunci da matsin da kafirai suka manzon Allah. Muka ji na Walid bin Mughira, muka ji na Utbah bin Rabi'a, muka ji kuma cewa a ranar da manzon Allah ya gamu da Abu Jahl, ga abin da manzon Allah ya ce mishi, ga abin da Abu Jahl ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda baya ka muka ji kissa a game da su ma Abu Jahl, Abu Sufyan da kuma Akhnas bin Sharik da suke jin su ma karatun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dukkan su da manzon Allah da kuma gaban da suke manzon Allah. Muka cewa su ma dai suna jin karatun manzon Allah. To fa haka dai muka jo muku cewa idan manzon Allah yana karanta Alƙur'ani ne suke jin daɗi. Muka kawo muku baitocin da Imam Busiri ya a game da Alƙur'ani mai girma cewa da ni wa wasfi ayatin lahu zaharat zuhurun kira lailana ala alami. Nan wani gujin ma ya ce cewa a game da fallan Alƙur'ani, قدت بلاغة هذا والمعارضها قد الغيوب يد الجاني على هرمي. Muka ji fassarar waɗannan baitoci da Imam Busiri yayi game da Alƙur'ani mai girma. Nan muka cewa ma a wani gujen ya yi baitoci bisa Alƙur'ani mai girma cewa laha ma'anin kamar ma'i min kamar bari fi madadin wa fawqa jawharihi bil husni wal hirami. Cewa Alƙur'ani mai girma ta kasance laha ma'anin kamar bahari min madadin. Haƙiƙa Alƙur'ani ta kasance tana da ma'anoni da yawa iri-iri, kamar kumfan kogi ne lokacin idan kogiyan ta yawa, dan ta yawa kogi tana yin kumfa, to haka fa ma'anonin Alƙur'ani mai girma suke da yawa kamar kumfan kogi ne, saboda tsananin yawan fallan Alƙur'ani da kuma ma'anonin Alƙur'ani. Cewa a fawqa jawharihi fil husni wal qiyam, cewa Alƙur'ani mai girma ya kasance ma in dai ma jauharin ne da kiman da kuma kyau, duk Alƙur'ani mai girma ya take wannan in kyan ne, da kuma cewa da kiman in kima na gurin faɗan Alƙur'ani, Alƙur'ani ya fi ma jauhari. Dai shi Imam Busiri yana faɗa a game da Alƙur'ani, yana waƙe Alƙur'ani mai girma. Wani gudun ma ci gaba da cewa da ta jaban lasu da rahayun kirha ta jahulun huwa ai na hazakil fahimi. Cewa la ta ajaban, kada kai mamaki ko kada ka damu bisa ga cewa wanda ya ramaita ya wayi gari yana mai Musa Alƙur'ani mai girma. Kada ka damu, domin cewa kada ka ji mamaki, domin ma ka saboda me yasa yake Musa Alƙur'ani har ya kai tun da safen nan. Ai malam ya ce tajahulan wa huwa aina khaliqil fahim, dan jahilci ne, domin cewa shi ɗin nan zaka ga cewa mai fahimta ne, mai hazaƙa, amma kawai dan jahilci ne, akwai wata ciwo ne a ran shi na jahilci, amma dai mai fahimta ne, ga fahimta ga hazaƙa, amma jahilci ne yake fama da shi, yasa bai fahimci Alƙur'ani mai girma ba, sai yake ta musata har mutum ya kai safi. In ji Imam Busiri cewa ai dan mutum jahili ne. Malama Imam Busiri zai baka misali. Hannun ya ce kad tunkirul aini dawi shamsi min ramadin wa yunkirul fami da'amul ma'i min saqami. Ido ta kance tana Musa hasken rana saboda mene cizawa, domin cewa ba yana nuna cewa tana cewa ya san akwai hasken, amma zai nuna shi dai bai yadda ba. In yana cizawa, ma'ana ciwon ido kenan, baya so ya ga rana, domin rana za ta iya kashe mishi idon, Tunda yana ciwon ido zai ga cewa wannan cewa shi ba zai iya gani ba, zai iya, amma ai ya san kuma akwai rana. To su maka sun san da alƙur'ani, amma sai su ƙibi jahilcin nan. To ka gani, kai ma ai kana ciwon cizon rana da yasa baka iya ganin rana. To shi ma malam, to shi ma yana ciwon zuciya ne na ƙin yadda da alƙur'ani, shi sa ya ƙi yadda da nan jahilcin shine kai ma wannan ciwon idon shi sa ya hana ka kallon rana. In ji malam. Malam ya ce wa yanki gulfa mu ɗamul ma'imin Ramadan min saƙami, har ma baki ya ɗanɗano harce da zai ɗanɗana maka, wanda za ka ɗanɗana idan ka ɗanɗana abu, abinci ne, ruwa ne, to har baki yana mene, yana Musa ɗanɗanon ruwa saboda ciwo. Don cewa mun san cewa in dai ba ruwa an sa wani abu ba ko wani dai abun ko gishiri ko na kanwa, ruwa dai ba zai yi tsami ba ko kuma rashin daɗi. To amma sai kuma bakinka yana Musa kuma cewa saƙamin ne, kana ciwo ne ko ciwon baki ko dai wani ciwon shine kai zaka ga bakinka yana Musa cewa ai akwai ɗaci, kana shan ruwa kana ɗaci ɗaci. To malam ya ce to haka shi ma zuciyan shi wannan jahilcin nan shi zai sa fa yasa bai fahimci alƙur'ani ba. Dan jahilci ne, amma dai mai fahimta ne ma hazaƙa. Ne malam Imam Busiri ya baiti a game da alƙur'ani mai girma, ya bara babi guda. Wanda dai haka alƙur'ani yake, idan mutum ya ji ta sai ya ji ran shi ya natsu da natsuwanta. Sai dai kawai mutum idan ya ga zai karkata ya bi addinin manzon Allah ne, sai face manzon Allah ya tsaya. Na Utbatu bin Rabi'a da muka ji, da ya ga zai karkata ya bi addinin manzon Allah, ya ce manzon Allah ya dakata, ya koma gidan shi. Haka dai Qurayshawa suke cin zarafin addinin musulunci da abin da ma manzon Allah ya zo da shi. Ba su kunya a gaban manzon Allah ne shi kaɗai ne, har ma a gaban mutane cin zarafin addinin musulunci suke. To dai haka mutanen Qurayshawa suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma to ba ma alƙur'anin ba, har maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah furcin da yake yi yana faɗan maganar shi abu ne wanda mutum sai ya gane cewa ya bambanta nashi larabcin da yake. Kai ba larabe ne ɗan Qurayshawa, a cikin Qurayshawan kake, zaga ma haka maganar da kake furtarwa da na manzon Allah ya bambanta naka. Amma dai cewa mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To dai mutum sai ya ga banban da nashi magana. Wanda ya faru wata rana Qurayshawa suka zo suke ta cewa wai shi dai Muhammad dole dole ne sai ya samu mun bi addinin da muke, wai dole ne. Suka yi cewa wallahi su sun sani za su yi da wai dole ne. Wani ya ce a makwaci ne, yana taɓin ƙwaƙwalwa ne, yana taɓin ƙwaƙwalwa, sai sa ko ga yake mana haka addinin da iyayen suka zo da shi kuma ba shi, wai sai da in mahaukaci ne. Daga nan dama a gujen akwai wani damat, shi kuma damat ɗin nan ya ƙware a fannin magani, zai baka magani na mahaukata ne, na aljanu ne, na iman ne, duk ya shahara a ba da maganin jahiliya. Daga nan ya zo ya nemi izini ya ce na ji kuna magana akan wani cewa wai mahaukaci, to ni ɗin nan ni shahararren ɗan magani ne, ko kai ni in je inda yake zan bashi magani ya warke. Suka ce to. Suka kai shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya shiga ya nemi izini ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda ƙarancin lokaci idan mu zo gaba za mu cewa za mu musulunta ne mai faru gaba za mu ji. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya Allah.